Mawaƙi Nura M Inuwa ya bayyana albam ɗinsa na shekara ta 2022. Kamar dai yadda mawaƙin ya faɗa, zai saki sabon albam ɗinsa a wannan shekara. Mawaƙin dai ya bayyana haka ne a yayin da ya gabatar da wani bidiyo a shafinsa na Instagram, inda kuma mawaƙin Nura M Inuwa ya yi iƙirarin cewa a jira albam ɗin nasa da zai fitar a wannan shekara ta 2022. Amma kuma kar mutane su sa rai da fitar da albam ɗin a farkon shekarar, wanda shi ma kanshi bai tsaida lokacin da zai fitar ba a cikin shekarar ta 2022 kamar yadda ya saba fitarwa a shekarun baya. Amma kuma ya tabbatar da cewa albam ɗin nasa zai zo a shekara ta 2022, inda kuma ya ƙara da cewa zai fito da wasu waƙoƙi da za su fito a cikin albam ɗin wanda zai saki a cikin shekarar ta 2022, kuma waɗannan waƙoƙi za su yi matuƙar ƙayatarwa tare da jan hankalin mai sauraro, kuma mai yiwuwa ne ya faɗi sunan albam ɗin nan gaba kaɗan domin mutane su sani. To amma masu sauraro, kun san mawaƙin duk shekara yakan zo da wani sabon abu, duk da cewa dai mutane suna ƙorafi a kansa cewa yanzu ya karkata ne akan waƙoƙin mai da martani ga 'yan adawarsa da kuma mahassadansa, ya daina waƙoƙin ilmantarwa da kuma faɗakarwa kamar yadda yake yi a can shekarun baya da suka wuce. To amma kun san sanadiyar jin hakan, dole mawaƙin zai fito da wani sabon abu wanda mutane ba za su yi ƙorafi a kai ba. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka don Allah da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a riƙa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.
Shin koyaushe Nura M Inuwan zai saki albam ɗin nasa? Masu sauraron mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha domin sanar da ku lokacin sakin wannan albam. Idan lokaci ya yi, za mu sanar da ku a wannan tasha. Kai dai kar ka manta ka danna alamar subscribe tare da liking a wannan bidiyo. Mun gode.